Ɗariƙa muke, 'yan ɗariƙa ne, wazifa, mu yaran shehu ne, ba bari kuma ba ruwanka da mu. Aƙida tamu kenan, kuma ba mai ture mu a kai. Mun gada, mun koya, mun iya, mun samu fatahin abin, mun kuma ikitisabi, mun lalata.
Tsayuwan mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, na fassara tafsir na ma'ana kawai, shine tsayuwan addini. Ƙoƙarin taɓa wannan mutuncin shine rushewan addini. Idan mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan, addini yana nan. Idan za a taɓa wannan mutuncin, addini ya rushe daga foundation. To idan har ƙungiya, kowace irin ƙungiya ce, haddatawa in ina da ita, za ta sa mu rufe ido mu yadda za a iya masas da hurman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to ya nuna mun yi matuƙan nisa da fitrar musulunci. Ba na ce mun yi nisa da musulunci mun fita musulunci ba, mun yi nisa da fitra ta musulunci, mun mai da ƙungiyoyi a matsayin addini. To dole ƙungiyoyin nan sai mun mai da su matsayinsu. Wato muhawalat ne na tanziluddin, ba su ne addini ba. Addinin nan shine musulunci. Inna dina inda Allahi qat'i ne, wannan qat'i ne. Addinin nan shine musulunci. Misal ɗin nan shine Annabi Muhammad. Kowa masal, kowa ƙoƙari yake ya tabbaka wannan misalin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gwargwadon ijtihadinsa. Kamar yadda na ce, har Sayyiduna Abubakar da Sayyiduna Umar. Shi yasa ijtihadi suke yi, za su iya kuskure, za su iya daidai. Kuma babu wata mazhaba wadda za ta ce ni asta'asiru bil haqqi kullihi, ina da gaskiya cikin komai, saɓani na yana da ƙarya cikin komai. Da kaji mutum ya faɗi wannan, kasan ya sha giyan ta'assubanci, yana cikin mayan wannan giyan. Ina fatan mun fahimta. To ƴan uwa, wannan fitrar dole sai mun dawo nan wajen kafin mu iya hangen abubuwa da ahjam ɗinsu, mu iya watan gane abubuwa da matsayinsu na gaskiya. Amma matukan ba mu dawo nan wajen ba, za mu ta bugu a iska. Shi yasa lokacin da waƙi'ar ta faru, sai mutane suka so su koma jayayya akan neman taimakon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko rashin neman taimakon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma mas'ala ce khilafiya, ko da yake khilaf din a cikin shakl ne, ba khilaf ne na haƙiƙa ba a haƙiƙaninsa, saboda kowa ya san mai taimako na gaskiya Allah ne. Watan ba mai yin abu sai Allah, ba mai hana faruwan abu sai Allah. Kowa ya san wannan, babu mai saɓani cikin wannan. Illa shin za a iya isti'ana da wani bawa cikin abin da Allah ya halatta isti'ana da shi, ko ba za a iya ba? Shin menene waɗannan abubuwan da za a iya isti'ana da wani bawa a ciki? To nan ne ake samun saɓani. Ina fatan mun fahimta. Nan ne ake samun saɓani. Sai wani ya ga saboda ƙila ƙugyanul madda alaihi, sai ya ga cewa babu abin da za a yi isti'ana da bawa a ciki sai abu maddi. Wani kuma sai ya ga a'a, za a iya isti'ana har gaba da abu maddi. Ina fatan mun fahimta. Saboda kuma fahimtar ma'anan isti'ana ɗin. Wata yana amfani da kalmar isti'ana, in ka so ka ce istighatha, in ka so ka ce tawassul, in ka so ka ce, to mas'ala ce dai ta saɓani wannan. So al'umma tana cikin sa'a A cikin wannan kuma kowa ya riƙe matsayinsa da ikhlasi da iyakan ijtihadinsa, yana da lada. Matukan iyakan ijtihadinsa ne kuma ya haɗa sharuɗan ijtihadin, yana da ladan ijtihadinsa. Don haka ba dalili. Kuma wannan matsalan tun shekara aru aru ake saɓani a cikinta, ba a daina ba har yau. Saboda haka karkai tunanin hujjojin da za ka yi ta kawa za su ɗauke saɓani a cikin wannan matsalar. Karkai tunanin buga hujja da sauransu, domin kamar yadda ya ce, saɓani ne shakli a haƙiƙa, saɓani ne shakli a haƙiƙa, ba saɓani ne wato haƙiƙi ba. Amma abin da babu saɓani tsakanin duk masu fitra salima shine mutuncin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ba abin da ake bari a taɓa shi ba, ba waje ne da ake kusantan wargi zuwa ga wajen ba. In dai har firanka da junanka, kai da ɗan uwanka ku yi fira ku ɗaga murya a inda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai ce wannan abin yana ɓata aikin irin Abubakar da Umar, ba ma irin su ba, da su ake wajaha ma magana a ƙauli mafi rinjaye. To balle mukhataban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, balle fuskantar da magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan dai har wane da wane za su yi fira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune, su ɗaga murya, Allah ya ce an tahbata a amalukum wa antum la tash'urun, wa antum la tash'urun, wa antum la tash'urun. To balle kuma magana da shi sallallahu alaihi wa sallam, magana a cikin janabinsa. Saboda haka yan uwa, wallahi wannan yana buƙatar mu koma zuwa hankalinmu gaba ɗaya, mu cire maganan ƙungiya, mu cire maganan mazhaba, mu cire maganan ni ƙungiyata na ina neman in nuna, don ina yawan faɗa wa 'yan uwa, wato in kana son ka kare gaskiya, ka kare gaskiya ba wai da niyan kana son ka tsiraita ƙungiyar da ba taka ba, ko kana son ka suturta ƙungiyarka ba. Idan kai wannan, to akwai hazzun nafsi cikin ƙoƙarin da kake, kuma ba za ka ga gaskiyan gaba ɗaya ba, don kana kallon shi ta gilashin ƙungiyanka ne. Ina fatan mun fahimta. Ka kare gaskiya akan cewa Allah ne ya umurni da kare gaskiya don yana gaskiya. Sawa'un zai hidimtawa fahimtarka, zai hidimtawa ƙungiyanka, zai hidimtawa iyayenka da kakanninka, ko ba zai hidimtawa duka waɗannan ba, wannan kuma wani abu ne daban. Don Allah mu koma cikin fitranmu, mu koma cikin fitranmu, kar mu bari wasa da siyasa na ƙungiyanci, shirme shirme wanda yake inhirafi ne daga fitra. Shi yasa na fara da maganan addinu wata dayo.